أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Laraba, a inda muke ina jin 20 daidai ko ga watan Shawwal, 21 ga watan Shawwal na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1442, wanda ta yi daidai da 2 ga watan 6 na shekarar miladiya 2021. A yau ne farkon dawowanmu bayan tafiya hutun azumi da kuma sallah. Mun ajiye karatunmu ranar 15 ga watan Sha'abana na wannan shekara ta 1442, wanda ta yi daidai da 29 ga watan March, watan uku kenan na shekarar miladiya da muke ciki ta 2021. To muna roƙon Allah shi ma ya karɓa mana ibadun da muka yi a cikin watan Ramadana, Allah ya sanya mana a cikin mizani. To da izinin Allah subhanahu ta'ala, littafi ne da muka saba karantawa a waɗannan kwanaki guda biyu a mako, Laraba da Alhamis, mai suna A Ƙa'idu Sufiya fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin shari'ar musulunci. Ma'aunan shari'ar musulunci su ne littafin Allah da sunnan Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da muka ɗauko na wata aƙida sai mu auna, idan ya zauna a ma'auninsu to daidai ne, idan bai zauna ba kawai fahuwa raddun. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zo da wani abun da bai daidai da abin da muka zo da shi ba, an mayar masa, an yi rejecting nashi. To shine ake auna duk abin da suka zo da shi ɗin a aƙidance irin nasu na sufaye, mu auna shi da faɗin Allah da faɗin Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ya yi daidai shi kenan sai a karɓa, in bai daidai ba to bidi'a ce, halaka ce, kowa ya kiyaye shi. Za na wanda babban malamin nan Mahmud Almarakibi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kambama masa lada bisa wannan aikin da ya yi, kuma ya sanya mishi a mizanin kyawawan ayyukansa. Mu kuma da muke karantawa, Allah ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce, da inda kuma ɓata take ɓata, ya ba mu ikon nisantanta. Za mu tashi alfaslu athani, wato gaba ta biyu. Gaba ta biyu, almashayikh. Za mu karanta shehunan sufaye, shehunan sufaye yanda suke da yanda mabiyansu suka ɗauke su da matsayinsu a cikin ɗariƙa ta sufaye. Inda kake ji ana shehi shehi wani shehi shehi ɗin nan, to yana da matsayi. Za mu san ya suke a wannan aƙida ta sufanci. Wal adriha, mu karanta abin da ya shafi wato matsayin kaburbura, kaburburan shehunai, kaburburan shehunai. Mun ce shehi yana raye ma ana mai biyayya, yana mutuwa ma ana mai biyayya, yana raye ana daraja shi, bayan ya mutu ma ana daraja shi. Mun faɗi kuma har ana zuwa mitin da matattun ma a can a abin nan, a mitin da suke babba wanda ake kiran shi abin a diwanu tasrif, diwanu tasrif. Sannan mu karanta alhukumatul batiniya, mu ji hukuma ta 'yan baɗiniya, su ma hukuma ce mai zaman kansu. Akwai shugaba, akwai mataimaki, akwai gwamnati, akwai gwamna, akwai wannan matsayin shi kaza, wannan matsayin kaza, hukuma ce kaza mai zaman kanta. A ƙarƙashi za mu karanta awwalan al'ahya, shehune rayayyu. A ƙarƙashi za mu karanta adabul muridi ma'a sheikh, laduba da dokoki Da ƙa'idoji da aka shimfiɗa wa muridi, muridi wato almajirin shehi kenan. Iktifa'ul muridi bi shaykhihi. Abu na biyu, gaba ta biyu, wadatuwan muridi da shaihinsa. Wadatuwan muridi da shaihinsa, wato idan har shehi ya amshi muridi, bai bukatan kowa, ya wadata da shehi, ba a shehunai biyu, ya wadata da shi kawai. Sannan gaba ta gaba, i'tiradul uqubatul i'tiradi ala sheikh, uquba da punishment da aka tanada a sufanci ga dukkan muridi ko ɗalibin shehi da yake interfering, yake shishigi wa shehi, ko shehi ya faɗi abu ya yi tambaya, ko shehi ya faɗi abu ya ce ina dalili. Ba a interfering. In ya faɗi abu, kada ka kuskura ka buɗe baki ka ce e ko a'a, kawai ka yi biyayya kawai. A ƙarƙashin wannan za mu karanta gaba ta huɗu, ita ce madadu sheikh, iri yadda shehi yake kare muridansa, yadda yake kare su daga sharri ko musiba. A ce duk wanda ya bi shehi ne, shi da ganin musiba ko da ganin bala'i da menene, ko wani azzalimi ya zalunce shi ko wani shaidani, a shehi ne madad ɗin shi, wato source nashi na power, inda yake samun ƙarfi, ƙarfafuwa, inda yake ƙarfafuwa da shehinsa. Alfatu sufi, za mu ji fatahi irin na sufanci. Sai a tawassuli da shehunai, wal istigathatu bil mashayikh, da neman gudumawansu, agajinsu in terms of bala'i ko disaster idan ya tasamma mutum, ana neman gudunmawan agajin gaggawa daga gare su. Duka za a ji waɗannan abubuwa a nan, duka za a ji su. Kakan su ma suna rataye hotunan kamar yadda Kiristoci ke rataye shehi a Yesonsu, ba za mu ce Annabi Isa ba, Jesus ɗinsu, yadda suke rataye shi a ƙarfe, su ma a key holder, su ma duk ana yin na shehunan nan. Yadda matan zumuntansu ake sa hoton Pope John Paul ko kuma wani abin nan ko ɗan siyasa, yadda ake atamfa da zanuwa da tufafi da hotunansu, su ma duka ana yin na shehunan. A ƙarƙashin wannan faslu thani ɗin, sai mu zo ɓangare na biyu, al'adriha inda sufiya, matsayin ƙaburburan waliyai a wajen sufaye. A ƙarƙashi za mu karanta ihtimamu sufiyyati bil adriha, irin muhimmanci na gaske da sufaye ke bawa menene kabarburan shehunansu da aka binne su a ciki. Suna ba su muhimmanci, suna zuwa su roƙi haihuwa, su roƙi arziki, su roƙi dafa'i, kariya daga sharri, su roƙi menene mukami, su roƙi wani matsayi, su roƙi menene duka. Na biyu, alhukumatul batiniya, shi ma za mu je hukuma ta batiniya. Sai almawalid wa ma ya fiha, da kuma maulidodi, maulidi maulidi da abin da ke faruwa a cikinsu, ko kuma tarihin haihuwan shehi wani, shehi wani, shehi wani. Idan tarihin haihuwan shehi wani ya zagayo, yadda ake bawa ranan muhimmanci. Ka san ko musulma ko mu din a Ahlus Sunna, za ka samu waɗansu yadda suke bawa kansu birthday, suke bawa birthday muhimmanci. Ya ka ga mutum Ahlus Sunna ne, amma ya ka samu da yake yawanci boko ya rarike mutum, sai ka samu shi ma yana birthday a gidan shi, ya tara 'ya'yansa, ya yi birthday ɗin matan shi. A kira yaro a ce ka yau birthday ɗin wani, a ɗan haɗa mai koda Maltina biyu dai da Coca Cola ɗaya da Fanta guda ɗaya da biskit da kek a ci dai, a ce birthday wani, birthday ɗin wani. Ko kuma mutum ya tuna matan shi, kin san yau birthday ɗina? Ko kuma a sai wani abu ya ce gashi, ana buɗe hannu a ce, ah, kin manta yau birthday ɗinki ne? Ka daina tuna birthday, me ka tsina na a rayuwankan shi za ka duba. Me ka tsina na? Kana cikin masu kula da salloli biyar?
Eh? Shine babban ranar murnanka a samu yau baka saba wa Allah ba. Babban ranar murnanka yau ka kula da salloli biyar, ba sallah ɗaya da ta wuce ka. Yau ba wani abun haram da ka kalla da idonka ko ka ce. Wannan shine ranar da tafi kowa da za ta fi kowanne murna a wajenka. Ba wai kawai to ka kai shekara 60 sai mu duba me kai a rayuwar. Shine abun mamaki ai. Ka matso kabari kana malima, kana dab da gaban kabari an tara fanta kana walima, bi ma'ana ina dab da fadawa kabari. Shine kawai. Duk ran da ka wayi gari ranakunka ne suka ragu, ajalinka yana kusantowa, kabarinka yana zuwa kusa da kai, amma kullum sai ka yi walima. To ya duba me yayi, ya alaƙanka da mutane, akwai haƙƙoƙin mutane a wuyanka, akwai menene haƙƙin Allah ka sauke, shine babban abin murna kawai. Allah Ubangiji mana muwafaka. Mu je yanzu alfaslu Thani din za mu shige shi gadan-gadan. Almashayikh, shaihunai, wal adriha, da kabarbura na shehunai, wal hukumatul batiniya, da hukuma ta batiniya. A ƙarƙashin wannan za mu fara da almashayikhu inda sufiya, matsayin shehunai a wajen sufaye. Mala ya ce sabaka ya rigaya a can baya, in past, an zakarna mun ambata anna diwana tasrif, cewa diwani wato wajen mitin ɗinsu inda na sarrafa duniya shine diwanu tasrif, mitin ɗin taron da suke na shekara-shekara inda suke zartar da yadda ake sarrafa al'amuran duniya a wajen sufaye. Muka ce yushbihul idaratal markaziya, shine central administration, idara, wato inda wato nan ne asalin center da suke tafiyar da harkar duniyan nan. Wa annal mashayikha, kuma lalle su shaihunai, tumathilu indahum al-ikhtisasatil muhalliya, wato su wato suna bayyana a wajen sufaye kowanne da irin abin da yake ɓanta da shi, shi shaihin almahalliya a wurin da yake, wato suna wakiltan kowanne muhallin da yake, to shehin yana wakiltan wannan mahallin ne a inda yake ɓanta da shi. Sawa'un akanu shaihunan nan ahya a raye suke au ba'da mautihim, ko sun mutu ne, duka dai suna da amfani a wajen sufaye, kuma suna halartar wannan mitin ɗin. Matattun shehunai duk inda aka taɓa wani shehi wali da rayayyun duka ana haɗuwa a wannan taron da ake yi na diwanu tasrif. Mun yi bayanin a can, har muka ce su matattun yadda ake gane wannan wali ne matacce, ba su da inuwa. Kun tuna ko? Ba su da inuwa. Rayayyun kuma su ne wanda ake ganin inuwansu haka. Yawa mun faɗa. Wa fi ma yali, yanzu kuma abin da ke zai biyo shine sanatahaddathu awwalan anil mashayikh. Yanzu za mu yi bayani ne, magana ne akan shehunai al'ahya a rayayyu, domin ai sai sun rayun suke mutuwa, ba wai a macen suke zo su rayu ba daga baya, a'a. To za mu yi bayanin su shehunan wanda suke rayen inda sufiyati, matsayinsu a wajen aƙidan sufaye, wa ma lahum min makanatin, da irin matsayin da suke da shi inda hum a wajen sufaye, wa kaifa annahu alal murid, za mu ji kuma irin yanda shi muridi mabiyin shehi, ɗaliban shehi, irin abin da aka sanya musu ƙa'idoji na adab, laduba da dokoki da ƙa'idoji, yaltazimu biha, wanda dole ya lizimce su, ya yi riko da su, ma'a shaikhihi, tare da shaihinsa. Wa annal murida, kuma za mu karanta cewa lallai shi muridi almajirin shehi na sufaye, yanbaghi an yaktafiya bi shaikhihi, wato idan har ya bi shehi, ya zaɓi wannan shehi, shehi ya ba shi ɗarika, to ya wadatu ga barin komai da kowa, shehin nan ne Kawai a gabansa. Yakan iya wadatuwa da kowane ɗan adam a duniyan nan. Ya menene? Ya riƙe wannan shehin kawai shikenan. Shehin ya zamanto masa ya wadata da duk barin kowa, ya riƙe da shehi kawai. Zai iya rabuwa da kowa. Domin ko baban shi idan aka ce shehi ya ce kaza, ya shimfiɗa kaza, to baba ba zai iya cewa ɗan shi yayi kaza yayi kaza ba. Sai dai in ya gane sunna baban zai ce kai, kar in sake ganin kaje nan. Amma matukan shi ma yana cikin ɗariƙar, to shehi ya fi ma uban mutum, ya fi uwar shi, ya fi menene ɗin shi, kai zai iya fita harkan kowa ya riƙe shehin nan kawai. Hatta Allah ma kawai shehin na sai ya ga dama ya ce masa ka yi sallah, ko in ya ce kada ka sake yi, shikenan, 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 na ɗauke ma alwala da sallah da komai, shikenan kawai, bai isa ya ja da shi ba. Saboda haka zai iya barin kowa, ya wadatu ga barin kowa in ba sai shehin nan kawai. Wa kaifa anna lishaykhi haqqu uqubati muridihi, kuma za mu ji a cikin dokokin yadda aka shehi yake da haƙƙi na yayi wa muridinsa uquba da punishment idza ataraba alaihi, idan ya masa shishigi a cikin al'amura nashi, ya bi ne kawai, ya bi umurnin shehi, ya zamanto summun bukumun umyun kawai. Kuma fahum la yarji'una, ba zai koma ya bar shehin nan ba, dole haka zai bi shi. In idon shi ya nuna ma wani abu ya ce, ah, shehi ya na ga ɗazu ka yi kaza ne, la ilaha illallah, ba a haka. She na ji ɗazu kana cewa kaza, la ilaha illallah, ba a haka. Some interference ba zai taɓa shishigi a cikin al'amuran da shehi, duk abin da shehi zai ga mai ya je ya yi, ba zai taɓa tambaya ba, ba zai taɓa shishigi ba. Kuma za mu ga irin yadda aka ba shehi dama ya masa uquba, ya yi punishing nashi game da shishigin da zai mai. Wa anna shekha asbaha indahum, sannan shehi fa yakan zamanto a wajen sufaye da mabiyansu wato masdarul anwar, shine wato maɓuɓɓugan dukkan wani haske da ka sani. Duk wani haske da mutum, yanzu misali, ai muna cewa kai alhamdulillahi ina ganin haske a kasuwancin da nike, ai ana faɗan haka, ina ganin haske a kasuwancin da nike, alhamdulillahi ina ganin haske a makarantar da na sa yaran nan, alhamdulillahi ina ganin haske wajen haddan Ƙur'ani da nike yi, ina ganin haske a kaza. To su a wajensu duk wani abun da suke ganin haske a cikinsa ko wani ci gaba, to hasken nan daga shehi ya bullo, biyayyen shi ga shehi ne, ladabinsa ga shehi ne yasa yake ganin wannan hasken a cikin al'amuransa, a cikin al'amuransa. Ina fata an gane ko? Ko wani abu musiba ta zo ta kauce, Allah ya tsare bata same shi ba, to shi zai referring ɗinta ga biyayyen shi ga shehin shi ne, ko ga wani albarka da shehin shi ya taɓa masa. Komai zai riƙa danganta shi ga shehin ne. Wal barakat, sannan yana ganin shehin nan nashi shine source ɗin duk wata albarka da yake samu, duk wata albarka da yake samu. Wal fuyudat, da faila, faila, duk wani abubuwan da yake haɗuwa masa, yake zuwa masa, duka daga failan shehi ne, daga baiwan shehi ne, shine faila. Duk za mu karanta irin waɗannan. Summa na tahaddathu bi iznillah, sannan kuma mu zo mu yi bayani da izinin Allah ta'ala an tawassulil muridi bi shaykhihi, inda muridi zai kai matsayin kawai duk abin da yake so zai riƙa tawassuli da shehinsa ne. Ya Allah ka mun kaza albarkacin shehi wani, shehi na da nike bi, albarkacin shehi. In sunan shi Shehu Tanko ne, to ya ce Shehu Tanko ko Shehu Ɗan Juma. Sunan shehin kullum iya roƙi Allah sai ce albarkacin shehi wani wanda yake attached to him. Wal istighafati bihi, kai har neman agajin gaggawa, emergency. Kama a ce burkin mota ya kunci, ya tsinke, mutum ya ta san marami, maimakon ya riƙa inna lillahi wa inna ilaihi, a'a.
Wannan shehin nashi dai shi zai riƙa kira ya kawo masa ɗauki da gudunmawa. Ya ce duk za mu taɓo wannan, in ji Malam Mahmud Almaraki bi mawallakin littafin, domin shi ya kai matsayin kutubi a abin nan ɗin, Allah ya shirye shi, shi yasa yake magana based on reality. Thumma natanawalu al-adriha, ya ce sannan mu taɓo abin da ya shafi kuma kaburbura inda sufiya, wajen sufaye, irin yadda ake bayan shi ya mutu a gina kabari ya yi tudu haka, sannan a rufe shi da wani abu kaman rigan Ka'aba ɗin nan, a mai ado da menene, a riƙa zagaye shi, a zo a jingina ana neman tabarruki. To za mu taɓo irin wannan a wajen sufaye. Wal mawalid, da maulidai maulidai, yau maulidin shehi wane, yau maulidin shehi wane, yau maulidin shehi na ya zagayo, mai muridansa ya dace su masa. Duk almajirin shehi da in maulidinsa ya zo, to lalle lalle za su nuna cewa su masoyan shehi ne. Dole a nuna wa duniya ɗaliban shehi ne, maulidinsa ne ya zagayo. Suna alfahari a ce muridansa sun yanka shanu kaza, raguna kaza, an yi kwana kuma ana salati wa annabi, yadda suke cewa an kwana ana ambaton annabi kawai saboda shehi. Kuma abun ma a nuna ma muridan wancan shehin cewa muridan wannan shehin sun fi ƙarfinku. Abun fa competition ne, competition ne. Wani irin gida ne da shehinmu? Su nuna cewa shehinsu ya fi samun gata a wajensu sama da shehin wancan wajen muridansa. To duka irin waɗannan abubuwan haka za ka gani. Ina fata an gane ko? Allati tuqamu li sahibi dharih, da kuma wanda ake yi wa shi mai kabarin in shekarun mutuwan shi suka zagayo, a zo a haɗu a kabarin. Wa ma yahduthu fi hadhihi al-mawalid, da abun da ke faruwa a waɗannan wuraren na maulide maulidan duka za a ji, in ji malam. Wannan kamar menene shimfiɗa yayi kenan, shimfiɗa yayi. Yace awwalan, da farkon farawa dai, yanzu zai fara almashayikhul ahya'u inda sufiya, matsayin shehunai rayayyu da rayayyun yake yi ba matattun ba a wajen sufaye. A ƙarƙashin shi akwai adabul muridi ma'a sheikh, laduban muridi almajirin shehi da ya dace ya ladabtu da su, ko ƙa'idojin da muridin shehi, almajirin shehi, mabiyin shehi ya dace ya riƙa bin su yana lizimtansu. Ya ce yughali a shi'a, shi'a suna wuce gona da iri fi a immatihim, wajen girmama limamansu, kamar yadda muka yi a shi'atul ithnai a shari'a, li'i'tiqadihim, domin su shi'a a aƙidansu, a imaninsu cewa anna tabi'atal imam, neco na imam ɗinsu, idan aka ce wannan imam ne na shi'a, to su suna da aƙida, suna masa kallon cewa necon shi ba na ɗan adam ba ne, shi ba da ƙasa aka halicce shi ba yanda aka halicci kowane ɗan adam. A'a, su a aƙidansu da imaninsu anna tabi'atal imami mukhtalifatun an tabi'atil bashar. Wato ɗabi'a ta limami inda an ce na shi'a ne, to halittansa da ɗabi'unsa da komai nasa ya bambanta da na ɗan adam. Fannasu khuliqu min tinatin, domin tinatil ardi ko su, domin mutane an halicce su da laka na ƙasa. Thumma nufikhat fiha arwahu, sai aka hura rai a cikin wannan taɓon, sai aka halicci ɗan adam da taɓo bayan an hura ransa. Wa amma tinatul a'imma, amma su shi'a a aƙidansu da imaninsu cewa taɓon da aka halicci limamansu da shi da ita, fahiya tinatun min kanzin maknunin tahtal arshi, Wata laka ce wanda Allah ya ɓoye ta, ya lulluɓe ta a ƙarƙashin al'arshi. Babu wanda ya san yadda take. Babu wanda ya san yadda take. In ka ji abu maknun, abun da aka lulluɓe shi aka yi silin ɗin shi, baka gani shi. Kaman gyaɗa, shi maknun ne domin yana da ɓawo, sai ka fasa ko? Sai ka fasa haka fes ka ciro ɓawon. To haka kuka wanda ake jiƙawa ɗin nan a sha, sai ka datse ƙwallon. To duk wani abun da sai ka fasa shi, ka ɓare shi ka ga ƴaƴan, kamar irin su wake haka. To ana wannan abun da ya lulluɓe shi shine ake kira hadha fulun maknun, wato gyaɗa ce wanda aka rufe ta, ko wake ne wanda aka rufe, sai ka ɓare shi ka gan shi. To waye mai ɓare shi in ba Allah? Tunda yana ƙarƙashin al'arshi, ɗan adam zai je ya ɗauko ne? To su suna ce wata irin laka ce da Allah ya lulluɓe ta, yi rufe ta, ba wanda ya san yadda take. Can ƙarƙashin al'arshin Allah ake ɗauko ta, ake halittar limaman Shi'a, leaders ɗinsu kenan da ita. Saboda haka su a wajensu belief ɗinsu shine halittansu daban ne da na ɗan adam. Wa arwahuhum, kuma rayukansu, rayukan limaman Shi'a, nurun ne min anwarillahi, haske ne daga wani ɓangare na hasken Allah da shi aka yi rayukansu da shi. Lidhalika ja'at awsaful a'immati fi kutubi shi'atihim. Shi yasa zaka ga a littattafan Shi'a idan suka tashi bayanin shehunansu, limamansu, sai ka ji suna ce bi annahum nurullah. Sai ka ji ana kiran mutum nurullahi ko ayatullahi, shi wata aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ko ka ji suna laƙaba musu irin wannan sunan, a ce Imam Nurullahi wane ko wajihullahi, fuskan Allah. Su suna ganin su wani portion ne, wani ɓangare ne na Allah imamansu. Wa ma sabaqal isharatu ilai, da yanda ya ce yayi bayani a can baya. Wa bittali, mala ya ce abin da nike so ku gane, fa innal ikhtilafa ma'a shi'ati, shi saɓanin da ahalus sunna ko musulmai suke da shi da 'yan Shi'a, ikhtilafun asliyun ne, saɓani ne na asali, na asalin shi ɗan Shi'a limamansu da mai aka halicce shi, ba su yadda da ɗan adam da turɓaya ba ne da ƙasa yadda aka halicci ɗan adam. Kaga wato asalin masu halittansu ma ta saba da halittan menene bani adam. Kaga suna saba wa mutane domin su suna ganin halittansu ba da ƙasa ba ne aka yi su, ba da ƙasa ba ce. Sannan su rayukansu wani haske ne na Allah ne kawai. To shi yasa ba abun mamaki ba ne kaga ɗan Shi'a shi yana saba ma kowa, musulmi yana gani shine shine kawai. To shine ikhtilafun asliyun wa asasiyun, a asalin halittansu ma tun nan suka bambanta kansu da sauran 'yan adam. Haka abun yake a wajen 'yan Shi'a. Ya ce afwan, haithu yattabi'ul qaumu, shi yasa za ka ga mutanen suke bin aqidatan, aqidar su ma ɗin yanda suke ganin jinsinsu da halittansu da ɗabi'ansu ta bambanta da ɗan adam, to haka nan ma aƙidar su ɗin ma ta bambanta da ‘yan adam. Shine haithu yattabi'ul qaumu aqidatan mukhtalifatan, saboda shi yasa zaka ga mutanen suke bin wata aƙida wanda ta saba fi jauhariha, a asalinta ita aƙidar Shi'a ta saba an haƙiƙatil Islam, ta saba wa haƙiƙanin musuluncin kwata-kwata. Mai cewa wani ɓangare ne, wani sect ne, wani group ne daga cikin group ɗin musulmai, a'a, su asalinsu komai nasu ɗin ma ya yi hannun riga da me da ma musuluncin gaba ɗaya, ba su ma shige shi ba, ba sa ma ciki, ballantana a ce su wani ɓangare ne, wani sect ne, kaman ƙungiyoyi ne daga ƙungiyar da ake samun izala na nan, izala na can, ɗariƙa kaza. Su asalin su ma aƙidan su ma ta yi hannun riga da musulunci.
Wa hadha ma ja'alana la nakhudu fi dirasatina hadhihi fi af'alil a'immati wa ahwalihim. Malam shi yasa ya ce a cikin karatuttukan mu nan ba za mu ma taɓo wani abin da ma ya shafi shi shi'a can ba, da irin ayyukan limamansu da halaye da yanda suka ɗauki limamansu ɗin kwata-kwata. Li'annaha fi nihayati tarfa'u ila masafatil aliha. Domin idan ka ce za ka bi diddigin diddigin imams, leaders na Shi'a, in ka bi diddigin su kana research a kai, can za su danganta ka da allantaka ma. A ƙarshe za ka yi ending akan cewa natija sakamako akan su alloli ne, alloli ne ma kawai. Wa hadha ma tu'akkiduhu tabi'atuhum fi mafhumi atba'ihim. Wannan shine abin da ke ƙara tabbatar mana da ɗabi'ar limamansu ta hanyar aƙidan mabiyansu da yanda mabiyansu suka ɗauke su. To ya ce to ya kawo na Shi'a ne, ya ce yana so ya yi comparing, shi ma sufaye haka suke. Shi ne ya ce innal muta'ammila, duk wanda ya lura fi i'tiqadi sufiyati, yanda sufaye suka yi imani da amanna fi mashayikhihim, game da shehunansu jagororinsu na sufaye, qad yazunnu, zai yi zaton lil wahalatil ula, a karo na farko zai ɗauka anna fajwatal ikhtilafi ma'a shi'ati wasi'atun. Zai ɗauka a karon farko cewa aƙidan su sufaye yanda suke ɗaukan shehunansu da yanda 'yan Shi'a suke ɗaukan limamansu, a karo na farko in ka fara karantawan za ka ga kaman aƙidansu sun yi hannun riga, sun sha bamban a karo na farko kenan. Wa ammal muta'ammilu waddarisu, amma duk mutumin da ya kutsa wajen bincike da research a kan sufaye, Sufism, da yanda suka riƙi shehunansu ɗin, yana karanta karatu irin na la'akari na hankali, fayara hadhihi alhawiyatu, zai ga yanda sufaye su ma suka ɗauki shehunansu, zai ga ashe bambancin ɗan kaɗan ne kawai da yanda Shi'a suka ɗauki limamansu. Kullum kowa yana allantar da jagoran shi ne. A inda aka samu bambanci kawai, su ‘yan sufaye sun yadda shehunansu an halicce su da ƙasa ne da turɓaya yadda aka halicci kowane ɗan adam. Amma su yadda 'yan Shi'a suka ɗauki limamansu, necon limamansu ba na 'yan adam ba ne, ba da wannan ƙasan ba ne da aka halicci bani adam aka halicci su, ba a halicce su da turɓaya ba. Kuma rayukansu haske ne na Allah, nan ɗin ne kawai aka samu bambanci. Amma yanda waɗannan suka ɗauki imams ɗinsu 'yan Shi'a da yanda 'yan sufaye suka ɗauki shaihunansu, kusan kowa yana allantar da jagoran shi ne, kusan yana allantar da jagoran shi ne. Wa nahnu muttarruna ila an nu'alija hadha al-mawdu'. Mala ya ce muna buƙatan mu warwar mu, wato mu yi bayanin wannan al'amarin dalla dalla, bi uslubin, da wani irin salo na karatu, method mukhtalifin an tanawulil aqidati firaqul batiya, wato ta hanyar da za ta saba da yadda yan baɗiniya su suke bayanin shehunansu ɗin. Mala ya ce fasufiyatu, su sufaye, la yaz'umuna, ba sa rayawa, ba su da aƙidar cewa anna tabi'ata mashayikhihim mithlu tabi'atil a'imma. Su sun sha bamba a nan. Su sufaye ba sa cewa necon shehunansu, ɗabi'an shehunansu irin necon limaman Shi'a ne. Su sun sha bamban a wannan, sun sha bamban a wannan. Yawa su domin su Shi'a suna cewa necon a'immansu ba na ɗan adam ba ne. To su kuma inda sufiya mabiyan Sufiya suka bambanta da su, su sun yadda necon shaihunansu irin na ɗan adam ne. Abinda aka halicci kowane ɗan adam asalin shi da turɓaya ko da ƙasa ko, to da shi da ita ma aka halicci shaihunansu. Su kuma na Shi'a sun ce a'a, su shaihunansu ba ƙasa ba ne irin wannan da aka halicci Annabi Adam, ba da ita ba ne. To inda suka sha bamban kenan. Bal hum yarawnahum, su sufiya, sufaye suna yi wa shaihunansu kallon auliya'ullahi fakat, cewa su waliyai ne na Allah kawai, masoya ne na Allah, Allah yana son su, su waliyai ne na Allah. To akan waliyai na Allah kawai aka tsaya. Walakinnana idza tatabba'ana, sai dai idan muka dawo muka bi diddigin af'alal mashayikh, irin ayyukan da shaihunan ɗariƙan suke yi, wa ahwalahum, da irin yanayin da suke kai, wa adabu suhbatil muridi ma'ahum, da irin dokoki da ƙa'idoji da rules da regulations da suka shimfiɗa wa mabiyansu, dole sai sun bi su kafin su yadda da cewa su ɗalibansu ne. Idan ka kalli waɗannan abubuwa, ya tabayyanu lana, zai bayyana gare ka daga ƙarshe, bi taufiƙin lahi, da izinin Allah azza wa jalla, annal ghuluwa millatun wahidatun dai kawai, wato dai wuce gona da iri abu ɗaya ne. Yanda waɗancan suka wuce gona da iri suka ɗaukaka mabiya yan Shi'a, suka ɗaukaka imams ɗinsu, to in ka duba na waɗannan ma, su ma yanda suke ɗaukaka shehunansu, to can za ka ga an haɗu, abun ɗaya ne kawai. Za ka gane guluwi dai guluwi ne, extremism dai extremism ne, ko da akwai bambancin aƙida, ko da akwai bambancin aƙida, ko da bambancin ƙabila, to za ka ga dai wuce gona da iri wajen girmama shugabanninsu da suke yi da limamansu abun ɗaya ne kawai, abun ɗaya ne. Can a sama an haɗu, ko da an rabu a nan ƙasa an yi haka, to za ka ga in kana karanta na kowanne ana tafiya haka a pyramid shape, sun haɗu a can sama. Za ka ga an haɗu a can sama. Za ka gane annal ghuluwa millatun wahidatun mahama ta'addadatil ahwa'u, ko da aƙidansu ya sha bamban, wa turqu, da ɗariƙoƙinsu, wa Nihal, da aƙidunsu. Wa najidul iltiqa'a wadihan baina shi'ati wa sufiya. In ka fara karanta aƙidun sufaye ta nan ƙasa, na Shi'a ta nan ƙasa, za ka gansu akwai bambanci, akwai ɗan tazara a tsakaninsu. Amma da mu kake karanta na sufiya, kana karanta na Shi'a, kana karanta na sufiya, kana karanta na Shi'a, ana haura, ana haura, ana haura, can in an kure ka samu sun haɗu a can sama, sun haɗu a can sama. Duk da ce a ta nan ƙasa an ce wannan sufaye ne, waɗannan Shi'a ne, amma in ka fara tafiya deeply kana karanta na kowa ɗin, zaka ga kawai goal ɗin ɗaya ne da suke haɗuwa, sun haɗu a can sama. Wa najidul iltiqa'a, za mu samu akwai inda suka haɗu, haɗuwa wadihan ƙarara, baina shi'ati wa sufiya. Wa hina ja'ala sufiyatu min liqa'i Musa wal Khidir alaihim salam al hujja. Su sufaye babban hujjansu inda suka samo sufiya da baɗini da zahiri shine min liqa'i Musa wal Khidir, haɗuwan Annabi Musa da Khidir alaihim salam. To wannan fa shine hujjansu, wad dalilu wal burhan, shine hujjansu, shine dalilinsu, shine abunda suke riko da shi. Idan ka ce a wajen zahiri da baɗini, in ka ce za ka yi magana, ce to ai an samu zahiri da baɗini tsakanin Annabi Musa da Annabi Khidir. Sun haɗu. Shi Annabi Musa yana da ilimi na zahiri, shi kuma Khidir yana da ilimi na baɗini. Wannan ita ce hujjarmu na cewa ko a cikin mutane waliyan Allah, shehunai, Allah ya keɓance su da ilimi, in sun ce maka suna da ilimin baɗini, Ba musu, gashi an samu waje Annabi Khidir. Ku da ba ku gane su ba, sai a bar ku a ilmu zahir irin na Annabi Musa. Kuma ilimin zahiri da baɗini irin nasu ba sa jituwa, ba sa zama tare. An riƙa challenging juna kenan. Ta ce, "Shehi, ya kake shan giya ina gani?" Ce, "Kai, nono ne, ka daina shishigi." Saboda shi yana da ilmun zahiri ne, shi yasa yake ganin kaman giya ne. Shi muridi kenan, bai ma isa ya tambaya ba fa. In ka ji mutum ya challenge wannan, Ahlus sunna ne, ce, "Kai, kana shan giya ba kawai." Bai isa ya kawo masa irin wannan. Amma muridi zai shuru. Dama an sa masa ka'ida, akwai ilimin da hankalinka bai kai masa ba, za ka riƙa ganin shi a wajen shehi, kada ka yi magana. Yanda Annabi Khidir ya ce Annabi Musa, "Fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu zikran." In ka bi ni ina, kar ka tambaye ni akan dukkan abin da ka ga na yi, sai ni in bisa raɗin kaina din na gaya maka. To da ya riƙa nace mai da tambayoyin, ba a rabu ba. To muridi ma in ya nace da yawan tambayan shehi, zai kore shi, ce baka da ladabi mashehunai, baka da ladabi, baka cika sharuɗa ba. Kuma zai iya punishing ɗin shi. Kuma in bai hankali ma sai ya haukatar da shi, domin waɗannan suna mu'amala da aljanu ne, suna mu'amala da aljanu. Haka za ka tarar. Ya ce, wa min hiwarihima, daga irin dialogue, tattaunawa da mai da zance da ya faru tsakanin Annabi Musa da waye? Da Annabi Khidir. Yawwa. Istauqau dastur al'adabi sufiya. Daga nan suka yi extracting, suka ciro dokoki na sufaye. Yanzu da Annabi Musa ya fara haɗuwa da Annabi Khidir, me ya ce masa a cikin ayan Ƙur'ani? Ya ce, "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta ko rushda?" Ya ce, "Akramaka Allahu, shin zaka mun izini in bi ka saboda ka sanar da ni daga irin abin da aka sanar da kai na shiriya?" Kaga a nan sai da ya nemi mai izini. Waye ɗalibin a nan? Waye shehin? To kaga sai da ya nemi izini, ya nemi izininsa, kuma ya ce, "Ka sanar da ni daga abin da aka sanar da kai na shari'a." Kaga ya nuna shehin ya fi shi ilimi, ya san wani abin da shi bai sani ba. Kuma ya nuna masa duk abin da ya sani ɗin nan shiriya ce. To shi ma wannan zai ce in muridi ya zo wajen shehi, shi ma sai ya nemi izini. Muna neman izini ne mu zamanto muridanka don ka riƙa sanar da mu abin da aka sanar maka na shiriya. Ka ga bi ma'ana duk abin da zai gani daga wajen shehi shiriya ne. Suna kafa hujja domin yanda Annabi Musa suka yi da wancan nan, suka extracting su ma dokokin sufiya ɗin. Sai ya ce masa, "Innaka lan tastati'a ma iya sabaran, ba za ka iya jurewa ka yi haƙuri da ni ba." To sai a ce, to ƙa'ida in kana so ka bi shehi, sai ka zamanto mai juriya kuma mai menene? Mai haƙuri. Sannan dokoki na gaba, fa'initta ba'atani, idan ka bi ni har na ɗauke ka, fala tas'alni an shay'in, kada ka sa ba tambaya. To ya ce, to in ka bi shehi ba tambaya, duk abin da ya ce aje kawai, ba tambaya. Saboda haka in kaga yana shan kwalban giya, kakka tambaya, dama ka'idan kenan. Za su ce maka yarjejeniyan da aka yi tsakanin Khidir da Annabi Musa, la tas'alni an shay'in, duk wani abin da kaga ina yi kar ka yi tambaya, hatta uhditha laka minhu, sai ni a bisa raɗin kaina na gaya maka. In kuma ban gaya maka ba, ya wuce. Kuma kada ka yadda ka tattauna wannan abun da wani a waje, duka ba a yi.
To su wai irin wannan tafiya da muhawara da tattaunawa da bin shi da yayi Annabi Musa da bi Khidir, to wai daga nan ne suka yi ta ciro dokokin sufaye da suke alaƙa tsakanin shehi da muridi, shehi da ɗalibin shehi, nan aka ciro su. So idan shi ne za a ce maka billahi lazi ƙur'ani ma ya yadda da sufanci, daga nan aka ciro shi. To iri waɗannan ɗan tawili tawilin suke yi. Ya zai un tambayi shehi na, shin Annabi Musa ba a samai doka kar ya tambayi Annabi Khidir ba? Mu muna da dalili daga ƙur'ani da ya sa ba a tambayan shehi duk abin da ya faɗa, duk abin da ya yi. Ƙur'ani ne ya ba mu wannan damar. Sai ka ji ana tawili ma malam shehi na taɓargaza, ba a tambayan shi, ya faɗi abu kawai tatsuniya, ba a ce ina aya ko ina dalili ko ina hadisi, baka isa ba. Sai dai ka riƙa ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai bayan Allah a doron ƙasar nan, kai bayan Allah kawai naka kenan. Ina Allah rufa mana asiri. Yawa, bari mu zo wannan paragraph da yawa. Ya ce wa tabawwa al-khidiru, kaga shi ma Khidir alaihi salam asalin shi makanatan azima. Annabi Khidir ya samu matsayi mai girman gaske fil fikri sufi, a ideology irin na sufaye suna bawa Annabi Khidir daraja da matsayi mai girma a cikin aƙidan sufanci. Annabi Khidir shi kuma bai ma san ma waɗansu sufiya ma suna koyi da shi ba, domin shi duk abin da yake yana cewa bi izinin ne, zalika ma lam allamani rabbi, zalika ma lam tastati alaihi sabara. Duk abin da na yi ɗin nan Allah ne, da izinin Allah ne. Fa huwa shaykhu sufiyatil akbar. Sufaye suna cewa Annabi Khidir shine babban shaihinsu, babban shaihinsu mai na asali, wanda nan ne asalin sufiyan mata zo, shine oga kwata-kwata kenan, a sheikhul akbar. Bal inna lahu dauran mustamirran. Kuma a aƙidun sufaye, kamar yadda muka karanta a can a diwanu tasrif, kun tuna, shine yake naɗa waliyai, kutubai a can inda muka mitin ɗin da suke zuwa. Ba wani ya biyo shehin shi ba, wani muridi ya bi shi, ya ga sun shiga wani gu, ya ga wani mutum yana ta irin abin nan na marar lafiya ɗin nan, can sai ya ga an ɗauko shi an fidda shi, sannan an dawo aka ga wani mutum ya shigo yana ba su abin nan, aka ce Annabi Khidir ne. Duk wannan taron da suke yi, in kutubi ya mutu, ai Annabi Khidir ɗin ne yake zuwa ya naɗa wani. Mun faɗa a wancan diwanu tasrif. To suna da aƙidan har yanzu yana da role, har yanzu yana da role, wato gudunmawa da mataki da yake bayarwa ga sufaye. Fa shaykhu tariqati fi zahiri na'iban anil Khidir. Kun gani ko? Duk wani shehi na ɗariƙa da kuke gani a zahiri, wai yana wakiltan Annabi Khidir ne direct direct, tunda shi ya ɓuya. To shehunan nan su ne na'ibansa, kuma suna haɗuwa da Khidir ɗin, suna tattauna, suna samun waɗansu ilmumuka, kowane shehi. Wa fil baɗini, a ɓoye kuma, huwa suratul istimdadi lil ilmi batini, shi sura ce asalin shi daga nan ake samo ilimi na baɗini, shi Annabi Khidir. Fa zanna kullu shaykhin annahu Khidir alaihi salam. Zaka ga kowane shehi yana tinƙaho, yana ganin kansa shine ma Khidir ɗin ma, Annabi Khidir ɗin ma. Walan yusqal muridu min al-ilmi al-batini mahama balaga fi suluki. Duk wani muridi mabiyin shehi ba a taɓa koya masa ilimi na baɗini, mahama balaga fi suluk, duk yanda ya kai matsayi wajen yi wa shehi hidima da samun tarbiyya, ba a sanar da shi ilmul baɗini illa bi wasitati imtidadihi min al-Khidr bi wasitati shaykhihi, sai dai shehinsa ya samo ilmul baɗin daga Khidir, sannan shi wannan ɗin ya same shi, muridi ya samu. Lidhalika yuhaddidu Ahmad ibn Abi al-Harawi al-Hiwari alamatil muridi sadiq.
Shi yasa aka sanya wa muridi alamomi. Akwai waɗansu alamomi da aka rubuta da suke fayyace muridi na gaske, muridi na gaske mai amana. To an sa masa waɗansu alamu da ake gane shi da su. Misali, in ji wannan malamin, muridi as-sadiq, muridi na gaskiya, mabiyin shaihi na gaskiya mai amana, min alamatil muridi sadiki, daga cikin alamomin da za ka gane muridi mai amana mai gaskiya har zuciyansa, mai tsarkake biyayyansa ga shehi har zuciya, an law qala lahu shaykhu udkhulu tannur, da shehinsa zai ce mai ya shiga tukuba inda ake gasa nama, da zai shiga, ba zai taɓa ja da shehi ba. Ya ce, ah, shehi wuta ne fa, baya matan baya. Attannur shine tukuba inda sai an sa wuta garwashi sai a ɗora waya a ɗora nama ko? To wai alamomin muridi mai ikhlasi ga shaihinsa, mai sincerity, trustee wajen shaihinsa, mai biyayya na gaskiya, shine da shaihinsa sai ce ya zo ya shiga tukuban wutan nan, ga gashi nan dai yana ci ko, ba zai taɓa Musa masa ba. Dakhala, kai tsaye zai shiga. Idza thumma idan dakhala la yahtarik, domin yana da belief, yana da imani a zuciyarsa, tun da shehi ya ce ya shiga, in ya shigan ba zai ƙone ba kuwa. Shine yardansa, shine belief nashi. Tun da shehi ne ya ce ya shiga, to yana da imanin cewa in ya shigan ba zai ƙone ba, shi yasa zai shiga kai tsaye ɗin, shi yasa bai ja. Fa'iza taraka, idan ya ƙone kuma, in har ya shiga ya ƙone, to dama maƙaryaci ne, ba mai tsantsan biyayya ga shehi ba ne. Wai da haka ake gwadawa lallai. Ina fata an gane ko? Yawwa. Shi ɗin haka zai riƙa filin cewa lallai in har ya ƙone, to ma biyayyan shiga shehin da yaddan shiga shehin bai kai zuci ba. Amma wanda ya yadda da shehin, mai tsarkake soyayya da biyayya ga shehi, ba zai ƙone ba. Mun gane wannan da kyau? Mu tsaya a wannan paragraph ɗin ko? Mu tsaya. Waɗannan su ne. Gobe idan Allah ya ramu za mu ci gaba da bayanin dokoki da ƙa'idojin da aka shimfiɗa almajiran shehunai game da shehin nan nasu. Za ku ga abun mamaki, za ka ga abun mamaki. Wannan abun da ya sauƙaƙa a yau kenan. Da fatan Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana, ya kare mu, ya kare mana, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce duk inda take, ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya da ɓata duk inda suke, ya ba mu ikon kauce musu. Su ma wanda suka faɗa wannan, Allah Ubangiji ya dawo da su kan tafarki madaidaici, tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya saka ma mawallafi wannan littafin da alkhairi. Za mu dakata a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.